Mijin Matacciya, babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar da aka ɗaura aurensu da Hanan, Khalil ne ya fara yi masa albishir ta hanyar turo masa da saƙon karta kwana ta wayar shi. Lokacin yana kwance a ɗaki mai lamba 9 cikin babban hotel ɗin da ya sauka. Hotel wanda ke cikin tsakiyar birnin Spain, wato birnin Madrid. Yana ganin saƙon sai ya ji hankalinsa ya gugunzuma. Mutuwar Ramlat ta dawo masa sabuwa kamar yanzu ne aka yi ta. Samun kansa yayi da zubar da hawaye kamar wani ƙaramin yaro ƙanƙani. Mutuwa mai yankan ƙauna, mutuwar yanke buri. Bai taɓa kawowa Ramlat mutuwa ba a lokacin da ta mutu, amma wai sai mutuwar kawai ya ji. A wannan lokacin sai da rayuwar da suka gabatar tare ta dawo masa, tun daga ranar da ya fara ganin ta har izuwa ranar da aka ɗaura musu aure, da irin tsaftatacciyar rayuwar da suka yi tare har izuwa samun juna biyun ta da kuma mutuwarta, duk sai da suka dawo cikin ƙwaƙwalwar shi a wannan lokacin. Wai yau gashi shine aka sake ɗaura masa aure da wata saboda rashin Ramlat. Da ace Allah ya bar shi da Ramlat ɗin shi, ai shi da ƙara aure har abada, saboda ita kaɗai ta ishe shi rayuwar duniya. A zaman su da Ramlat ya sha faɗa mata cewa ba zai yi mata kishiya ba, ita kaɗai ta ishe shi. A lokacin sai ta yi murmushi ta ce wannan fa tatsuniya ce kawai yake yi mata, ba komai ba. Idan kuma Khalid na nan sai ya rinƙa tsokanar ta yana cewa ai ƙarya Khalil ɗin yake yi, bayan shi yake ma raka shi zance ta shirya kwanan nan za su kawo mata amarya. A taƙaice dai ranar wuni yayi cikin ɗaki, wani lokacin yayi kuka, wani lokacin kuma yayi murmushi tamkar wanda ya zauce ko ya samu taɓin hankali. Amma ta wani ɓangaren yana jin sanyi a cikin ransa idan ya tuna da ya cika wa Aryan burinsa, don irin farin cikin da zai yi sai Allah. Bai samu fita ba sai bayan da yayi sallar magariba. Bayan yayi wanka, ƙananan kaya ya saka, jeans da t-shirt, dukansu baƙaƙe ne, sannan ya ɗaura jar jacket a sama. Bayan ya sa baƙin takalmi sau ciki. A mafi yawan lokuta irin wannan shigar yake yi a duk lokacin da ya bar gida Najeriya. Ƙananan kaya yake sakawa, sai ya koma Najeriya ne yake saka manyan kaya. Kuma shi ma bai fiye amfani da babbar riga ba. A'a, sai dai doguwar riga da wando da hula su yafi ta'ammali da su. Wayar shi ya ɗauka ya fito bayan ya saka hular da ke jikin jacket ɗin shi ya rufe kansa. Sai da ya bar harabar hotel ɗin domin ɗan miƙe ƙafarsa sannan ya kira Aryan. Ya san dai lokacin ba a fi la'asar ba a Najeriya, tunda akwai ɗan bambanci lokaci. Zama yayi kan wani bridge sannan ya kalli screen ɗin wayar domin video call ya kira. Ganin Aryan yayi da hijabin Umma Barira a jikinsa yana kan cinyarta ɗare-ɗare. Papa, Uncle, Daddy, Aryan shine ka haye min kan cinyar gyatumata ko? Sai ka ƙarasa mata ƙafafunta ko? Oya tashi maza ɗaga ta. Kafaɗa ya maƙale yana dariya. No Papa, bar ja'iri dai. Ai sai na kai shi an aske masa wannan sumar tashi da ke kansa. Umma Barira ta faɗa cikin tsokanar Aryan. Ai kuwa sai ya fara kuka yana cewa ba za a yi masa aski ba, don tunda aka haife shi ba a taɓa yi masa aski ba tun bayan na suna har yau ɗin nan. Sai dai a taje sumar, wani lokacin kuma a kai shi salon a ɗan gyara masa ita, shikenan, saboda shi kansa baban shi ma baya aski, sai dai gyaran fuska, amma shi ma kansa haka yake. To ya isa, ƙyale Umma, babu mai yi wa Abba na aski, daina kuka. Papa, Mommy ta zo ko? Za mu je wurinta ni da Umma Barira. Dariya Umma Barira ta yi, ta ɗauke shi cak ta ɗora saman kujera, ta wuce gaban gado ta zauna tana cewa daina ɓata min suna ɗan nema. Mommy ta zo, tana sabon gida. Are you happy? Yes Daddy. Ka siyo mata kaya mai kyau. Kamar yadda ya tsammata, sai da ya gaji da surutan Aryan.
Don har sai da ya ji ya manta damuwar da ya wuni a cikinta. Aryan na ɗebe masa kewa sosai. A duk ranar da ya samu kansa cikin damuwa, da zarar ya kasance da yaron sai ya ji hankalinsa ya kwanta. Ko dai irin son da yake yi wa yaron ne oho. Zaman kaɗaici, shiru da rashin sanin abin yi takamaimai shine ya taru ya dabaibaye Hanan, wacce ke kwance cikin ɗaki lamo ita kaɗai ba tare da abokin hira ba har magariba tayi. Tana kwance saman gado bata ma san magaribar tayi ba, sai da ta kunna wayarta wacce ke kashe da niyyar kiran Yaya Shamsu ta ji ko Allah ya sa sun iso gida, sai lokacin ta ga ashe har lokacin sallah yayi. Yaya Shamsu ta kira, bugu uku ya ɗauka. "Yaya Shamsu, kun ƙarasa gida ne?" "Eh," shine kaɗai abin da ya faɗa ya kashe wayar shi, saboda baya son ta yi masa kuka. Ya san yanzun nan zata fara koke-koken nata. Ita ma ta san dalilin da yasa ya katse wayar kenan. Duk da haka sai da ta ji hawaye sun zubo mata tamkar ruwan zafi saboda ɗumin su. Kiran Mujahid tayi, amma har lokacin wayar shi a kashe take. Lallaɓawa tayi ta tashi ta shiga bedroom tayi alwala, ta fito tayi sallah, nan ta zauna a wurin bata tashi ba har lokacin sallar isha'i yayi. Miƙewa tayi ta gabatar da sallar ta, sannan ta tashi ta koma saman gado. Gaba ɗaya ta gaji da kwanciyar ma, amma kuma babu yanda zata yi, babu yanda ta iya. Sake tashi tayi ta canza kayan jikinta izuwa na bacci, riga da wando green, rigar mai ɗan baturi a gabanta mai gajeren hannu, shi kuma wandon dogo ne. Kwanciya tayi duk ranta tsoro fal, amma ta san insha Allahu babu abin da zai same ta, saboda ƙaton gida irin wannan akwai security, duk da dai Allah ne mai karewa. Ita abin ma mamaki yake bata, wai ita ce daren farkon ta ya kasance haka? Lallai Allah shine mai tsara rayuwa, amma ko a mafarki bata taɓa tunanin wai daren farkon ta zai zo a wannan sigar ba. Ta jima tana juye-juye, amma kasancewar akwai ramukan bacci da yawa a kanta, bata san lokacin da baccin ya ɗauke ta ba. Wato shi yasa bacci yake da daɗi, domin akwai wani sirri a cikin sa. Duk damuwarka ko ciwo ko ɓacin rai, kana manta su a lokacin da kayi bacci, baka tuna komai har sai ka farka. Hakan ce ta faru gare ta ita ma, domin tunda tayi bacci ta samu natsuwa. Tayi baccin ta cikin natsuwa da kwanciyar hankali, wanda ba ita ta tashi ba sai bayan asuba. Wannan ɗin ma tasowar hadari ne ya tashe ta saboda iska. Salati tayi tayi maza ta shiga banɗaki tayi alwala ta fito, lokacin tuni an fara ruwa, misalin ƙarfe 6:15 na safe. Sai bayan da tayi sallah sannan ta shiga wanka ta fito. Make up ɗinta tayi, ta buɗe ta ɗan shafa lotion, ta saka powder, sai kwalli, shikenan ta saka kayanta. Shadda brown colour da ɗan sarƙa da ɗan kunne, ta ɗan fesa turare sama-sama, sannan ta buɗe ƙofa ta fita, domin wata lafiyayyiyar yunwa take ji. Duk hanjin cikinta sun sarƙe da juna tamkar sakarya. Yau haka ta zama sakamakon ganin haɗuwar da falonta yayi. Ya sha purple colour ɗin furnitures, hatta wallpaper ɗin da ke bangon falon purple ne amma mai ɗan haske, sannan ga wata tanƙamemiyar plasma ajiye wacce ke barazanar cinye bangon da take. A gaskiya gidan yayi kyau, ya haɗu kuma ya tsaru, sannan an kashe miliyoyin kuɗi wurin shirya shi. Ita kanta cikin falon nata wurin bedrooms huɗu ne a ciki, banda kitchen da store da dining area. Haka ɗayan part ɗin ma da ke opposite da nata. A haka ta fito falo, babu kowa cikin falon sai sanyi da ƙamshi da ke ta faman tashi ta ko'ina. Kan dining ta duba, abinci ne a ras cikin kuloli mai kyau kala-kala, wanda ita abin ma har ya so bata tsoro. To ina za a kai wannan abincin sai ka ce wanda mutane 10 za su ci, bayan bata ji motsin kowa ba? Lallai masu kuɗi suna shagalin su a duniyar nan ta Allah. Zama tayi ta ɗebi dankali da ƙwai, sai farfesun kayan cikin saniya, don su kaɗai zata iya ci. Tana ci tana sake ƙarewa falon kallo.
Wanda yake kamar ba za'a mutu ba don tsabar haɗuwa. Tab, irin wannan gidan idan mutum ba mai cikakken imani ba ne, ai sai ya manta da mutuwa, domin zai shagaltar da shi. Shi kansa dining area ɗin abun kallo ne. Kujerunsu na ƙarfe ne milk colour, sai wani ɗan gilashi mai faɗi. Kwanukan cin abincin duk na tangaran ne. Bayan ta gama ci, ta miƙe ta ɗauraye hannunta da bakinta a wurin wanke hannu wanda aka tanada a dining area ɗin, don hadda sabulun wanke hannu a ajiye a wurin. Nan ta matsa ruwa ya fito ta wanke hannunta, sannan ta leƙa cikin kicin ɗin wanda ke tanƙare da kayan amfani na wuta, don gaba ɗaya electric ne kayan ciki, gashi kuma babba da shi ba ƙarami ba. Kayan ciki kuwa ya ci a yi wa 'yan mata biyar aure da shi cikin wadata kuma. Mayar da ƙofar tayi ta rufe, ta koma sama tana mai sake jinjina wannan gida a cikin ranta. Da ace wanda ta aura take so, ko yaro ba tsoho ba, ai zata fantama ta wataya. To amma ina, ƙaddara ta riga fata. Rasa abin da zata yi tayi. Daga ƙarshe ta saka charge ɗin wayarta, ta bi lafiyar kujera ta hakimce, tana sake bin falon nata da kallo. To kenan ma har kayan ɗakin shi minista ɗin ne yayi, amma dai zata iya yiwuwa shima abbanta yayi mata. To aure ne babu shiri. Dududu ko wata ɗaya fa ba'a yi ba da maganar aka yi aure, shi yasa komai babu shiri. Ɗan sakin ranta tayi sakamakon kiranta da mutane ke ta faman yi a waya, suna yi mata Allah ya sanya alkhairi, wasu kuma suna yi mata ƙorafin ƙin sanar da su bikin nata da bata yi ba. Ita dai bata ce wa kowa komai ba, sai dai tayi shiru. Ko an ce Allah ya ba da zaman lafiya, bata cewa amin. Su Khadija kuwa waɗanda suka yi zaman camp tare sun ce insha Allah zata gansu tunda dai tana Abuja. Wuni guda ta kwashe tana shan baccinta, sallah kawai ke tada ita. Bayan la'asar tayi wanka ta sake shiryawa cikin atamfa, ɗinkin riga da zani ne. Ɗaurin ɗankwalinta tayi, sannan ta shafa turare. Tun safe rabonta da abinci, shi yasa ta nufi inda zata samu abinci. Tana shiga kuwa ta gan shi nan jere an ajiye wurin kala biyar. Shinkafa fara da plantain sauce, sai amala da miyar yauƙi wanda ya ji gasasshen kifi da vegetables. Ta ɗibi shinkafar a plate ta fara ci tana haɗawa da gasasshen kifin. Wato daga safe zuwa yanzu shine har aka ƙara zuba wasu abubuwan cikin show glass ɗin nan, domin da safe iya wanda ta gani ba su ne a ciki yanzu ba. Amma yanzu har da kayan haɗa shayi irin su madara, cornflakes, Golden Morn da biskit kala-kala wanda ake haɗa su da tea a sha. Tana dab da gamawa ta ji ƙarar ƙararrawa a bakin ƙofar falon, wato door bell. Tana yunƙurin tashi aka sake dannawa. Miƙewa tayi ta nufi bakin ƙofar don ganin waye. Duk da babu hijabi ko mayafi a jikinta, amma ta san kayan jikinta ba su da matsala. Cikin natsuwa take takawa har ta isa bakin ƙofar. Daidai lokacin aka sake dannawa. Buɗewa tayi ta ɗan ja baya. Umma Barira ce da Nura PA yana ɗauke da Aryan a kafaɗar shi. Da alama ma Aryan ɗin ne ke ta faman daddanna door bell ɗin. Kasancewar ita ba sanin su tayi ba, yasa ta ɗan saki fuska tana yi musu sannu da zuwa. Aryan kuwa sauka yayi daga hannun PA, ya ruga jikinta ya rungume ta. Bata da zaɓin da ya wuce ita ma ta rungume shi ɗin, amma ba wai don son ranta ba. Kaya aka rinƙa shigowa da shi wanda yake mallakin su Umma Bariran da Aryan ɗin. Sai lokacin ta fahimci ko su waye, domin dama ta ji Zaid yana waya yana faɗar cewa za su dawo gidan da zaran sun kammala shirya kayansu. Nan suka sake sabuwar gaisuwa da Umma Barira. Ta tsugunna har ƙasa ta gaida Umma. Suna zaune falo, PA na ta shigarwa da Umma kayanta cikin ɗaya daga cikin bedroom ɗin da ke ƙasa bayan an gama kaiwa Aryan nasa da ke sama.
Sosai take ankare da yaron, wato Aryan, wanda yayi dare-dare akan cinyar Umma Barira, sai game ɗin Angry Run yake ta faman yi a wata waya haɗaɗɗiya. To masu sauraro.